Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkamu da sake saduwa a shirinmu na musan sirrin Alƙur'ani, wanda yau za mu yi magana akan kalmomi guda biyu da yawanci akan fassara su da abu guda ɗaya a cikin Alƙur'ani, bal kuma ba abu guda ba ne. Allah ya yi magana akan annu'as. Annu'as. Qalu nu'as. Na biyunsa shine sina. Qalu alwasan. Alwasnu. Qalu sina. Wannan Allah ya yi magana a kansa, idh yughashshihumun nu'as, idh yughashshikumun nu'as amana. Wa hadha yatakallamu an sahaba radiyallahu anhum. Allah ya magana ku tuna lokacin da gengedi yake lulluɓe ku. Wa qala ta'ala, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Qala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ima gengedi baya kama shi balle bacci. Qalu hadha gengedi wa hadha gengedi. Annu'as. Idan an ce annu'as shine waton bidayatun nawm. Idza ba da al-insan an-nawm yuqalu lahu an-nu'as. Lazi qala ta'ala idh yughashi, idan ghashahum, abin ya lulluɓe su. Idh yughashshikum an-nu'as, bidayatun nawm yusamma madha? An-nu'as. Wa amma sina al-wasnu wa huwa madha? Muqaddimatun nawm. Baka ma fara ba, amma kaman kana jin bacci ya kusa ya zo. Me yasa? Tunda su wa'annan 'yan adam ne suna bacci, faqala idh yughashshikumun nu'asa amanatan. Amma Allah baya yi, inda an ɗauko wannan kalma an sa ta a nan, la ta'khudhuhu nu'as, to da ya zama bidayatun nau, da kenan Allah yakan yi kenan. La, saboda haka ko da mutum ya fassara gengedi gengedi, to dole bayyana wa mutane hunaka farq baina an-nu'as alladhi yunsabu ila sahaba wa sina allati tunsabu ila rabbina subhanahu wa ta'ala. Wa kullu hadha min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.